Bismillahir Rahmanir Rahim wa salatu wa salamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man tasanna bi sunnatihi wa tabi'a atharahum ila yawmiddin wa ba'd. Ɗan uwa bayin Allah masu girma masu albarka, ina muku marhaban lale. Yau abin da za mu tattauna akan shi shine watan wata ƙa'ida ake cewa ba cuta ba cutarwa. Balarabe na ce mata la darara wala dirar, ba cuta ba cutarwa. Yan uwa, abin da ake ce ma cuta shine sabanin amfani. Wannan hadisi da manzon Allah ke cewa la darar wala dirar, abin da yake nufi shine kada wani mutum, kai ko ni, ka cuci dan uwanka. Ma'ana kamar yaya? Ni in kirkiri cuta in liƙa jikin wannan, ke mace kirkiri cuta ki cuci yar uwarki, kishiyarki, ƙawarki, ƙanwarki, yayarki, a uwar kishiyarki, a'a kishiyar uwarki. In kika nemi cuta kika liƙa mata, Ubangiji yana kallon ki kuma ba zai miki rahama ba. Wannan kenan. Haka nan kuma idan ɗan adam ya ƙoƙari shine wala dirar, kai kuma kar ka bari cuta ta gangaro ta saya ka, in dai kana iya kare ta to kare ta. Wannan shi ake nufi da hadisinsa. Kai kar ka cuci wani dan ka fi ƙarfin shi ko kuma dan ka fi shi wayo, kuma kar ka yi da cuta taho ta kama ka. Bayan Allah, idan muka amma cuta a bayan ƙasa, akwai nau'uka da yawa na cuta. Na farko dai, cuta tana kasuwa akan gaɓai guda biyu, ko kuma tana da mahanga guda biyu. Na ɗaya za mu ce cutar mutumin da dama nufinsa shine cutar ya cuci bayan Allah. Ɓarawo ne, ɗan fashi ne, azalimi ne, mazinaci ne, mai luwaɗi ne, sata yake yi, me yake yi, ha'inci yake yi, dama can ya yi niyyar yi mutane wannan ne. Idan wannan ya yi, babu shakka babu wani aiki da ya fi wannan muni a bayan ƙasa. Daga cikin kaso na biyu wanda cuta ce, mutum ya niyyar zai amfani mutum, amma kuma sai abin ya koma da sunan cuta. Wannan ba laifi ba ne. Na yi niyyar in taimake ka ne, in taimake ka da wani abu, amma sakamakon taimakon sai ya koma kuma wani abu. Na yi niyyar in taimake ka, in ɗora ma kaya a kanka ko a kan dabbaka, amma sai kayan ya danne ka haka faɗi haka mutu, ba ina nufin cuta a kanka ba ne. To irin wannan da yawa shine wasiya take gumata akan haka. Bayan haka yan uwa, akwai misalai da yawa daga cikin ainihin kalakaloli na ainihin cuta a bayan ƙasa. Na ɗaya, idan ka lura, akwai wasiyar da Allah ta'ala yake wa bayinsa, inda yake cewa min ba'di wasiyatin yusa biha aw dainin ghairi mudar. Wannan wasiya ce da ake a wajen gado. Allah ta'ala yake cewa kan ɗan adam yayi cuta a sakamakon haka. Na biyu, akwai wasiyar da ake yi ta wajen aure. Mutum ya cuci mace, ya aure ta da sunan ya dawo da ita, sai ta wata biyu a gidansu sai ya je ya ci ya da ita. Bayan ta yi shekara ɗaya biyu yana gallaza mata, sai kuma ya ce ya sake sakinta. Sai ta yi ta ƙara yin idda, dab da za ta gama sai sake dawo da ita. Wannan zalunci ne a bayan ƙasa, kuma Ƙur'ani ya hana a yi haka. Dan ya ce wala tumsikuhunna diraran lita'tadu wa man yaf'al dhalika faqad zalama nafsa. Nau'i na uku na ainihin watan zalunci shine ila. Mutum ya rantsuwa ba zai kusanci matar shi ba. In yi wata uku, daman huɗu ake yi. In ya zo na hudun sai ya ce shikenan ya dawo mata. Daga nan kuma sai ya ƙara ɗarka mata wannan sakin. Ba saki ba ne, ila'i ne. Daga nan kuma bayan shekara ɗaya sai ya koma hakan. To wai in nan ɗan adam idan ya haka ya cuci wannan mata. Cuta ta uku shine me? Shine rada. Yan uwa bayan Allah, mata sukan cuci mazansu wajen shayar da yara. Wannan ha'inci ne. Abin da aka ce ki yi, ki shi ya kamata. In ki haka za ki samu cin nasara. Haka nan akwai cuta a cikin kasuwanci. Manzon Allah ya hana ai kasuwanci da cuta a cikin wannan. Wannan ka'ida ta la darar wala dirar, akwai ka'idoji masu yawa wanda babu laifi da zan iya gaya muku, amma ka'ida ce usuliya mai tarin yawa. Mana watan ana cire cuta gwargwadon iyawa.
Ba a cire cuta da wata cuta wata fi wancan cutar girma. Sannan yadda ake cire cuta, ana cire cuta ne da cuta wadda yake bata kai ta ba. Duk wa'annan ka'idoji ne na usulu. Duk wanda yake malami ne ko ɗalibin ilimi ya san me nake nufi a wannan ɓangaren. Amma dai abin da ke so in gaya maka tun daga baya shine kar ka bari ka cuci musulmi, kar ka cuci kowa a duniya, kuma kar ka bari cuta taho ta kama ka. In ta taho to ka tsere mata. Allah ya taimake mu ya dora mu akan daidai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.